Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku cikin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma na masallacin Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ɗansa Sheikh ya Malami ke gabatarwa. Wannan zama shine zama na 26. Fatan za a yi sauraro lafiya. Amin summa amin.
Kalimatullah. Wata aya take cewa da za a ce duk abin da yake bayan ƙasa a mai da shi alƙalami a feke shi. Babban kogin Pacific a mai da shi tawada na rubutu, a sake haɗa da wasu irinsa guda su zama bakwai, ya ba su madad, wata haɗa su zama bakwai, a zo a yi ta rubuta kalmomin Allah. To wannan tawada sai ta ƙare, wato wannan koguna guda bakwai manyan nan sai su ƙare, alƙawar duk sai su dadishe, ba a bai wata kalmar Allah ba. Manyan malamai suna cewa iya haɗa ilmin da Allah ya ba wa manyan waliyansa da ilmin da Allah ya ba wa annabawa, to wanda ya ba annabawan kaman ɗigo ne na cikin wannan manyan koguna. Saboda lokacin da Annabi Musa da Khadir suka hau jirgin ruwa, wani tsuntsu ya ya cakki ruwa haka, sai Khadir ya ce Annabi Musa, ka ga ilmin da Allah ya baka kake jin sa kana tinkawa da shi innan, da ilmin da Allah ya bani nake tinkawa da shi innan, in an kwatanta da ilmin da yake wajen Allah, namun gaba ɗaya bai wuce wanda tsuntsun ya ɗauka ba, duk sauran shi ne na Allah. Aka ce wanda aka ba annabawa kuma in ka haɗa da wanda aka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma bai wuce na annabawan gaba ɗaya kamar ɗigo ne cikin wannan manyan guda guda bakwan ba. To shi manzon Allah da kansa wanda Allah ya bashi, shi ma yanka gwada da wanda ya ce sai ya wajen Allah, shi ya bai wuce wannan digon na cikin wannan koguna ba, sai wanda yake wajen Allah. Ashe duk ilmi malai ma suna cewa wai kana ƙara karatu ne kana ƙara sanin cewa kai jahili ne. Kana ƙara karatu kana ƙara sanin cewa kai jahili, don kana za ka ƙara sanin abin da baka sani ba. Kana ƙara karatu ne za ka ƙara sanin abin da baka sani ba, sai ka san abin da baka sani ba, san da ka sani ma yawa. Shi ne Allah ya ce wa illa qalilan.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Wala in shina laula wala bi alaina wakila illa rahmatan min rabbik inna fadlaka alayka kabira. Ya Rasulullahi, mu muka baka wannan girma, muka mai da kai babu kaman ka halitta gaba ɗaya, muka yi Isra'i da Miraji da kai, gashi mun ba Qur'ani. To Allah yake gaya wa manzon Allah, da shi Allah ya ga dama ba, da wannan girman da aka bayar na bashi Qur'anin da aka yi nan, da Allah ya ga dama da ya tafiyar da Qur'anin, amma Allah bai ga dama ba subhanahu wataala. Wala in shi na Allah ya ce da mun so na zai da ta'awana alaika, ai da mun tafi da muka maka wahayin sannan, summa la tajidu bi ayna wakila, da ba za ka samu wani wanda zai zo ya tsaya cewa a dawo da shi ba. Shi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, Qur'ani ana kawo shi kaman fayan ne, wato a ƙara a rage, a ƙara a rage. Wani lokaci za a kawo Qur'anin, annabi ya kira wanda zai rubuta ya bashi ya rubuta. Wani sahabin da ya ɗauka rubutun ya je gida sai ya haddace, ya ajiye rubutun. Da gari ya waye sai ya shafa haddansa ya ji babu. Ya je inda aka rubuta an ɗauke, babu rubutun.
Sai ya dawo wajen manzo ya ce, ya Rasulullahi, karatun da ka ba jiyan nan fa na haddace, na rubuta, amma na shafa haddan babu, na je wajen rubutun ma babu. Annabi ya ce, eh, Allah ya ɗauke kayan su jiya. To ashe kenan da Allah ya rubuta ta tafiyar da shi. Amma Allah ya yi wa manzon Allah girma, ya girmama shi. Wannan yana gaya masa irin ni'imomin da ya masa na girma ne. Amma an samu hadisi Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa ƙarshen zamani fa hakan zai faru, za a nemi Qur'anin a rasa. Wace bayan ko mun haddace, yaran mu suna haddacewa, kuma ga shi a rubuce. Yace ai haddan Allah zai ɗauke, rubutun Allah zai ɗauke. Allah ya kiyaye. Laka biya alaina wakilan, cewa ba za ka samu wani wanda zai tsaya cewa sai an dawo da shi ba, illa rahmatan min rabbika. Ya Rasulullah, ai da man kai rahama, wato kai ne babban rahaman ma, wa ma sanaka illa rahmatul lil alamin. Da ban ubangijin ka yasa Allah ya ga abun da ya maka, kuma ba zai tafi da Qur'anin ba, saboda shi ya girmama ka da shi subhanahu wataala. Inna fadlahu kana kabiran, ai ya Rasulullahi, ai girman ka wajen Allah babban ne. Girman ka, falalan ka wajen Allah ai babba ne ya Rasulullahi. Allah da kansa ne fa yake cewa girman manzon Allah da girma annabi sallallahu da girma yake a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shi yake cewa da cikin girma shi da Allah yayi, shine kadai sallallahu alaihi wasallam wanda yake a bayansa ba za a auri matansa ba. Bayan ya bai wannan rayuwa, to matansa ma ba za a aura ba. Shi ma da Allah ya kawo kisan wajen ya ce, a ya za a auri matan manzon Allah? Ai wannan wani aure ne mai girma a wajen Allah, a ci za a auri matan manzon Allah bayan sallallahu alaihi wasallam. Shine ko kasa ya ɗiba ya watsa, sai Allah ya ce ba kai ka watsa ba, ne na watsa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda in ka kama hannu ka masa baya ma sai Allah ya ce, ba hannun Muhammadu ka kama ba, hannuna ka kama, hannuna kan hannunka. Innal ladhina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Shine bawan Allah da Allah ya je ka duk abin da ka faɗa ni na faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun sallallahu alaihi wasallam. Lalle falalan manzon Allah, wato girman manzon Allah da girma ne a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu fa ake gaya wa fa Allah da kansa da ya yi shi ma gashi yana girmama shi, balle mu kenan da yake manzon mu Allah ya girma girmama da shi, saboda girman sa ba girmama ba sallallahu alaihi wasallam.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kullun ka su jina bi yammu laka ba'd libadin zahira. Shi Qur'anin nan fa da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin su yau kafiran Makka, wato mutanen Makka lokacin abincin kawo fasaha ne. To sai aka kawo Qur'ani ya zai mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa tun da kun ce ƙarya yake yi ba daga Allah ba ne, to kuma ku kawo surori 10 irin sa mana na ƙarya. Fatu bi ashin mislihi muftarayat, suka kasa. Allah ya yanzu an rage, ku kawo ko sura ɗaya mai da aya uku kawai suka kasa. Allah ya ce ai kun yin ma ba za ku yi ba ko ba za ku yi ba, fa in lam tafalu wa lan taf'alu. To shi ne Allah yake cewa ai ba wai maganan mutanen Makka ba, ai da halitta gaba ɗaya za su haɗa ƙarfinsu waje guda wai don su kawo na kamar Qur'ani ba za su iya ba. Qul in tamatilin su wal jinnu, ya Rasulullah ya gaya musu shi wannan Qur'ani da za su taru mutanensu da aljannunsu su haɗa ƙarfi ala an yari za su Qur'ani akan cewa su kawo Qur'ani irin wannan Qur'anin da na saukar maka, La yatuna mislihi, ba za su iya kawo irin kamar Qur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da za su yi taimakekeniya tsakanin da haka ba za su iya kawowa ba. Ai Qur'ani maganar Allah ne. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baqin. Ai ko harafi ɗaya na Qur'ani aka sa a mizani, aka sa a halittar gaba da mizani, ai da zai rinjaye su, balle su kawo kamar ba su iya ba. Wannan duk Allah na gaya mana irin fayar da Allah ya mana, ba mu manzon Allah sai ba mu Qur'ani, muka zama ahlul Qur'ani.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Daga sai Allah ya yi masal fa bi asawun nas illa kufura. Allah yana cewa mun yi bayani, mun yi bayani filla filla a wannan Qur'anin, mun kawo wa'azi iri iri don a samu a wa'azanta, a yi imani, a bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ina wanda yake azzalimi, wato kafirai kenan, su kan bai amfane su ba. Duk wa'azin da aka yi, duk wa'azin da aka yi, ina bai amfane su ba, har ma maganan banza su yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba aksarun nasu illa kufura, sai dai yawancin mutane suka ƙi karɓar wannan shari'a da Qur'ani zo da shi, suka zaɓi kafirci, su kafirce wa Allah, su kafirce wa ne wanda Allah ya musu.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وأعناب أو تكون لك جنة من نخيل وأعناب أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Fasaru maka hatta tufjira min yanbu'a adadin da ke yin tufjira ka khilala tafjira. Suka yi taro su wayannan kafirai manyan su suka zauna suka yi taro, suka ce yanzu kan ya kamata fa su aika wani wajen Muhammadu, abin nasu ya damu gari, ya damu mutanen gari, ya kamata a tambaye shi me yake so ne kan yake abin da yake yin nan. Suka tura masa, suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya je din, ya ce ya Muhammadu, ni wakilin mutanenka ne, manyan garin nan muka zauna, muka zauna, muka yi mitin, amma ga amsa da aka mai da shi cewa abin da kake yin nan fa ya raba zumunta, kana zagi allolinmu, kana bata addinin iyayenmu, saboda ka zo mana a zauna, menene damuwanka? In kana yin wannan abun da kake yi don neman kuɗi ne, mu tara maka kuɗi sai ka fi kowa kuɗi a garin nan. In kana yi ne don neman jagoranci, mu mai da kai jagoranmu. In kana yi ne don neman mulki, mu zo mu ne aka mulki ba baka mulki. A in kana yi ne kuma wani ciwo ne, sai mu taru mu haɗa mu nemi likitan mu warkar da kai. Amma abin da kake yin nan ya isa. Sai duk ba wannan ba ne, ni annabin Allah ne, ni manzon Allah ne. In kun yi mai da abin da zai zo da shi da kuka amsa, ku tsira duniya da lahira. In kun ji kuma ku da Ubangijinku. Amma ni abin da aka zan isar da aika, to mun ji. Tun da haka ne yanzu in kana so mu yi imani da kai, ai ka san garin mun nan garin babu da ruwa, ko muna cikin kunci, wato garin duwatsu ya mana yawa. Za ka tafiyar da duwatsun garin nan mana, kuma a tuwaddiyar na
خلالها تفجيرا.
a tafi jami'ar yanzuwan cewa ba za mu yi imani da kai ba sai ka sa wani maɓuɓɓuga na ruwa wanda zai ta ba da ruwa ba zai yanke ba, don mu samu ruwa ya she mu a garin ka san muna ware ruwa a garin mu. Ko kuma in ba wannan ba, ya zama ta ai mun ga wahalan da muke sha wajen rayuwa, kai ma irin da kake sha, kai me zai hana ubangijin na ya kai maka wani abu naka na daban? Ai ka jaji mun nakilin ya zama ta gona taka na dabino Wa inabin, da inabi, sannan gonan ta zama wato ruwa ya gudana a cikin gonan, ya ko wajen shayar da gonan, ko kuma ruwan kawai ta gudu a cikin gonan, kowa na gani, musan cewa kai Allah ne ya aiko ka.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
A rufe sama ka da
ملائكة قبيلا.
Mala'ikatu kabila. Suka ce to ba wannan ba, tunda ka ce in ba mu yi imani ba ai wato rufin saman nan zai faɗo a kanmu, to me zai hana ya yanko ya faɗo ga wani mu yi imanin ba, ya yanko ya faɗo mana kama za amta ki saman a wata da billahi, kai ko dai ka je ka gayyato Allah da kansa, wal mala'ikati, mala'iku su biyo shi ku zo tare su ce mana kai ɗin nan Allah ne ya aiko ka, in ka zo mu imani. Duk dai ana karanta irin ƙeƙashewan kafiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah yake cewa Fir'auna na ya Fir'auna Musa kafirci, Fir'auna na Fir'auna Musa kafirci. Fir'auna Musa da ya ga alaka neman imani yayi, amma shi Abu Jahal ga mutuwan yana gani ana masa tayin imanin ne shi yana ki. Ai saboda ai Muhammadu ya fi Musa, dole kafirin Musa, kafirin Muhammadu fi kafirin Musa kafirci ai.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء فلن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Aw ko mutum min zukufin aw tarku fi samai ولو ka zo zara kitaba na qara'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Suka ce ba wannan ba, me zai hana ne shi ubangijin kan nan ya maka wani gida na kawa mana? Ya za ka zauna kana manzon Allah ka zauna gida irin namu? A ya kamata kai da yake manzon Allah ne, Allah naka ya maka gida na kawa mana. Mene min zukumi? A ko kuma autar kafin sabai, wani daga cikin su ya ce kai shi ba zai yi imani ba sai in manzon Allah ya ga yana hawa sama yana takawa ya bi shi da magana ya hau sama, ko ba za su yarda da ya hau saman ba sai in ya dawo daga saman da takarda daga Allah zuwa kowansu, daga Allah zuwa wane, Allah yana gaya ga Muhammadu manzona ne. Kai wani ya ce sai ma ya zo da mala'iku huɗu ‘yan rakiya sannan ya karɓa. Amma ikon Allah, Allah da shiriya, shi wanda ya sani musulunta kuma, shi wanda ya wannan ɗin sai ya musulunta kuma. Sai ka san ka musulunci kyautan Allah ne, ya bar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya. Amma suna cewa wai me zai hana Allah mai gida na kawa? Allah ya saka shi mu da zai ce duk abin da suka wannan Allah ya manzon Allah, duk abin da kai lissafa nan ba wanda Allah bai manzon Allah ba. A duk ne yanzu yan bu'an yanzu a duniya ba inda ake amfani da ruwa kamar Makka, inda ake amfani da ruwa, don ba inda ake zuwa a tara mutane irin taron da ake yi a Makka. A wani waje baka ji an ce abinci ya kasa, ruwa ya kasa, masauki ya kasa in ba Makka ba. Ashe ɗan manzon Allah manzon Allah ne. Sannan ka je ka gani sahara ne, amma ka je duk abin da ake nema, abin da gona take bayarwa, ba abin da ba za ka same shi a Makka ba, kuma sahara ne. A ka je da mun da cewa yayin ko ga sunan ba nake da yayin ba, duk abin da ake nomawa a wani waje a duniya sai ka same shi a Makka. Sallallahu alaihi wasallam. Baitul min Griffin, duk duniya ba gida in gidan manzon Allah yanzu. Duk duniya Ba gida a gidan manzon Allah. Bai in ga samu wani gida da wannan kan ba masallaci ba ne. In ga wani gida da wannan kan ba masallaci ba ne. Ko ba za ka taɓa samun wani masallaci mai irin wannan kawan ba sai gidan manzon Allah. Baitul Maqdis kenan. A wata da kafin samai ga jiragen sama. Ba ma sai musulmi ba, a zamanin manzon Allah sallallahu ana hawa sama, kana gani ana hawa takala, kaga jirgi ya daga, kana ganin jirgi ne sama kuma. Saboda haka duk abin da gaba da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin su suna faɗa da neman wai ya neman kure suke manzon Allah. A wata wani wani ga Allah ya kitabun naqrahu qul subhana rabbi ya rasulullahi ya musu ai ni manzon Allah ne, Allah ne Allah. Da wanda ka lissafa nan Allah ne yake ba dan adam da ya zo lissafan nan ba, ni ko manzon Allah ne. A qul subhana rabbi, hakika tsarki ya tabbata ga Ubangiji na Allah subhanahu wataala. Kullum su manyan bayan Allah mun an kawo magana suke fara subhana subhana subhanaka allahumma subhana rabbi subhana rabbi. Hal kuntu illa basharar rasula. Ai ni ba na ce muku ni ne Allah ba, na ce muku a ni wanda manzon Allah ne wanda Allah ya aiko, ni mutum ne amma wanda Allah ya aiko ni manzo zuwa gare ku sallallahu alaihi wasallam.
وما منع الناس
An yi
وما منع الناس
ja'a
وما منع الناس
an yi mini
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن تأتيهم
illa an qalu ab'asa Allahu
إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana an-nasa an yu'minu idh ja'ahum huda illa an qalu ab'asa Allahu basharan rasula. Shi manzon Allah nan ya ce hal kuntu illa basharan rasula, ai da manzo ne Allah ba ne ya manzo wanda Allah ya aiko. Shi ne Allah ya ce ai wannan shi ne matsalan mutanen kuma. Wa ma nasu an yu'minu, abin da yake hana mutane su yi imani, abin da suke faɗa ke a abu asallahu basharan rasula. Kuma Allah ya da mala'iku ya kasa turo mala'iku sai ya aiko mutum wai shi ne manzon Allah. Anya Allah kuma da girman sannan Allah ya ce a qul law kana
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Qul law kana fi malaikatun yanzu za mu sa malakan rasula. Ai hikiman Allah ne da mala'iku ne a ƙasa suke tafiya yadda kuke tafiya, suke zaune a ƙasa da kuke zaune a ƙasa, ai sai Allah ya aiko mala'ika zuwa ɗan uwansu mala'ika. Amma tun da ba mala'iku ne a ƙasa ba, ‘yan adam ne a ƙasa, ai hikiman Allah kenan a aiko ɗan adam irinsu don su amfana da shi. Gobe ba ne ma mala'ikan ma in zai zo sai an canja masa sifa, ya shigo irin cikin sifan ɗan adam ne. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da ganawa da mala'ika. Ibn Abbas ya zo tare da babansa Abbasu, sai ya saba Abbas ya saba in ya zo manzon Allah ya kan tashi ya ce wannan baffana kenan, wa ga fa irin wannan. To wannan sai ya zo ga manzon Allah ya masa yadda ya saba ba, a gaisa ne aka sama sama, sai ya koma bai zauna ba. Suna hanya sai ga ɗansa Abdullahi, yau kan me yasa waɗannan uwanka ne bai yi abin da ya saba yin nan ba? Sai ta ai baba yana ganawa da baƙo ne. Ya ce baƙo? Ya ce to mu koma, sai ya ba da amsa. Suka dawo wajen manzon Allah. Abbas ya yi da magana. Annabi ya ce Abdullahi ka ga baƙo? Ya ce Abdullahi na gani. Ya ce ai Jibrilu ne muke ganawa da shi. Aje mala'ikan ma in zai zo sai ya sa rigar mutane yake zuwa. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa lamna alayhim ma yalbisuna. Kaga yanzu an zo shi Abdullahi ya ga mala'ikan, amma shi babansa Abbas bai gani ba. Shi da wai wa zai gaya maka mala'ikan ne ma tukunna in ba wanda sun shi mala'ikan ba ne. An koma gidan jiya kenan.
Ashe hikiman Allah ne. Kuma sun manta ai su annabawan sun fi ma mala'ika kusa da Allah. Shi mala'ika ai kullum shi na gaya mana mala'ika ba ya wuce jabarutu, nan suke ƙara ta wuce karewa, ba sa iya shiga lahutu. Su annabawa suna shiga. Ashe mala'ika shi yana ƙasa da makamin annabawa ne. Ashe in mala'ikan ma ya zo, to wa zai gaya maka shi ɗin ma mala'ikan ne, tunda shi ma ya zo da irin sifan annabawan ne. To ga wanda ya yi ba za balle mala'ika, ga wanda ya fi shi a wajen Allah ma ba gane shi ba, ba shi ko mala'ikan da ba irin sifan ka ba ne, ba irin jinsin ka ba ne. Saboda haka ashe hikiman Allah ne ya aiko annabawa mutane don a samu amfana, suna bacci irin baccin mu, suna
بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum innahu kana bi ibadihi kabiran basira. To dai yanzu kan manzon Allah ya zo, ga musulunci ya zo, ga Qur'ani ya zo, ga shi manzon Allah har ya je ya yi Isra'i da Miraji, ya gana da Ubangiji Allah ya dawo. To ya shine Allah ya ce ga wa kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Ya ko wayannan kafirai, tunda dai ga gaskiya ta yi da ku karɓa, shikenan, shi kan Allah shi ya shaida tsakanina ni da ku. Shi Allah ya san shi ya aiko ni, kuma ya san da ni ina san ina isar da aikansa. Da haka wanda bai karɓa ba shi ya ji shaidan bani wa bainakum innahu kana ibadi kabiran basira. Shi Allah subhanahu wataala kana walam yazal bi ibadihi, da bayinsa, kabiran, yana sai da bayinsa, basira, yana ganin su. Da haka in sun ki su yi imani ma ya sani, ba wai wani hujja suke nema na yi imanin ba. Ai an aika wa kafin su an wasu ayoyi sun yi imanin ne.
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Man yahdi Allahu huwal muhtad wa man yudlil ya min duni wa lam yaj'al ala wajhi summan umman wa bukman wa summa ma yahum jahannam kullama tajinnahum sa'ira. Abun yadda yake gashi nan dai, man yahdi Allahu huwal muhtadi, wanda Allah ya she shi ne shiryayye, wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar, aj'ala min duni, da aka sama masa wani majibin ya jibince lamarin sa ya samu imani ba, tunda Allah bai ga daman shi yadda shi ba. Wa najru yawmal qiyamati, duk wanda ya zo bai samu imani kuwa ya mutu bai musulunta ba, to sai an tada shi ranar tashin kiyama, za a tada shi ne yana tafiya akan, za a tada su ne suna tafiya akan fuskokinsu. Ayaju umyan suna makafi, bukman suna bebaye, wa summan suna kurame. Wai da manzala ce Rasulullahi, ya za a tafi akan fuska? Ya ce a ai Allah da ya ba su daman tafiya akan ƙafafuwansu a can kuma sai shi zai sa su tafi akan fuskokinsu. Allah ya kiyaye. Umyan makafi, bukman bebaye, summan kurame.